Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. A yau za mu ɗan yi bayani ne akan wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, Imam Ali alaihi salam. An ruwaito daga Abu Sa'id Al-Khudri ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa, ya Ali, idan aka kawo maka amaryarka, ka cire mata takalma bayan ta zauna, sannan ka wanke mata ƙafafuwanta da ruwa. Ka yayyafa ruwan tun daga cikin ɗaki har zuwa ƙofar gida. Sai shugabana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce, ya Ali, to idan ka yi haka, Allah zai fitar da talauci kala 70,000 daga cikin gidanka, kuma zai shigar da arziki kala 70,000 daga cikin gidanka. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai saukar da rahama kala 70 a cikin wannan gidan. Za ta yi ta kwararowa a kan amaryarka, har kowane guri cikin wannan gidan sai ya samu wannan albarka. Sannan matarka za ta kuɓuta daga ciwon kuturta da na hauka matuƙar tana wannan gidan.